Kin san dai Hajja Kaka ko yatta? To da wannan ta kori kishiya. Da aka yi mata aure wata ɗaya da shigarta ta kori uwar gidanta.
Wai, lalle Umma, zan girku kenan.
Ai haɗin ɗan kwikwiyo in ya haukace wani lokacin cizo yake yi. Ni fa na fi son haɗin raƙumi da akala. Ka gani nan haɗin raƙumi da akala shi nake yi har yanzu nake cin moriyarsa.
Kin ga kawai mu a ba mu taimako. Abin da ya mana zafi da wata ƙazanta. Ai dodar da baka gani ba tsafta ce.
Dakata mu in dai ba kya son auren nan sai mu zo na mu ga yadda za mu kamo bakin zaren nan.
Babu wani maganan zama.
In dai jininsa ba mai ƙarfi ba ne yau za ki gan shi. In kuma jininsa yana da ƙarfi zuwa gobe, amma na tabbatar tabbas sai ya zo bai isa ya tsallake.
Hajiya, wato abin ma jini jini ne. Shi ne ma.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To karfa kuma ta fim ɗin Kishiyata yana nan a tashar mu ta Al-Rahuz TV da ke kan YouTube channel, ana ci gaba da kallon sa. Wanda bai kalla ba ya je ya kalla, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa akan wannan tasha tamu ta Al-Rahuz TV domin ci gaba da kallon wannan shiri mai albarka. Zai ci gaba da zuwa muku insha Allahu duk ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Al-Rahuz TV da ke kan YouTube channel. Nagode.
Kishiyata, kada ka sake a baka labari.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zuba da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bin adam ya yi hanzari.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Abokina afuwa.
Ya barka.
Na ɓata ma lokaci ko?
Ah, babu komai. Dama na zo ina so in yi magana da kai.
To, me yake faruwa?
Dama na zo in faɗa maka ne magana aure na da Nafisa ta tabbata.
To Minal ɗin kuma fa?
To, inna ta nuna min cewa ba ta son aure na da ita. Lalle wai Nafisa zan aura. Shi sa na haƙura da ita.
Bayan iyayen Minal sun amince da kai, kawai katsam sai su samu wannan labarin? Gaskiya ya kamata ka je ka samu inna ka mata bayani.
Na iyaka bakin ƙoƙari na, ta ki fahimta ta. Kuma kai ma idan ka je ba za ta fuskance ka ba.
So kai yanzu ta yaya za ka iya sanarwa Minal cewa ka fasa aurenta? Ko kuma bari za ka yi daga lokacin da aka gama hidimar bikin Nafisa sai ka karo da Minal?
Bugun zuciyar masoya.
Inda a ce hakan za ta samu, da zan fi kowa jin daɗi. Amma yanzu maganar da nake da kai, tuni na sanar da Minal halin da ake ciki kuma ta haƙura. Yanzu abin da nake so da kai, akwai taimakon da nake so ka yi min.
To wani irin taimako ne wannan?
Asalin inda zan je idan na auri Nafisa Kano ne, amma yanzu ta canja zuwa Kaduna. Taimakon da nake so da kai shine ka je ka samu inda ka gaya mata cewa na samu aiki a Kano.
To kai menene fa'idar zuwanka Kano? Kuma me zaka je kai a Kano?
Ina da wani ɗan uwa a can Kano ɗin. Kuma na san in dai ina a Kano, insha Allah zan riƙa haɗuwa da Minal lokaci zuwa lokaci.
Abu gaibu ya fi rudar bin adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na.
Na yadda za ka rabu da ni, amma don Allah ka gaya min menene laifin da ne maka.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya. Mai Tunani.
Yanzu ina kake ɗau haske ko?
Wallahi Allah ban san shi ba.
Ba ki san shi ba?
Eh, ban san shi ba, amma ka tsaya in yi maka bayani.
Na bugawa zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zuba da ƙwalla. Zuciya na bugawa zuciya ko ina na kaɗa.
Munafuka azzalima wacce ba ta san halacci ba. Na haɗu da ke a lokacin da kowa ya juya miki baya. Amma ni na amshe ki. Saboda ke na rabu da kowa nawa, saboda kawai ina so na ga rayuwarki ta gyaru. Amma saboda rashin mutunci shine kika ci gaba da bin maza?
Wayyo Allah, na shiga uku. Don Allah Awwal, kar ka yanke min hukunci akan abin da ban san shi ba. Zaka zalunci rayuwata.
Mai tunani.
Suwaiba, kina yaudarar kanki ne. Amma ina da yaƙinin cewa Auwal ba zai aure ki ba, domin ko wata rana dole sai kun rabu da shi.
Ni ma wani lokacin zuciyata tana raya min cewa Auwal ba zai aure ni ba. Amma idan na tuna alaƙata da shi sai na yadda.
Waɗanne irin dalilai ne yake sawa kike yadda?
Auwal ya haɗu da ni bana gidan iyayena. Asali ma ya san yawo nake yi, amma kuma ya fara soyayya da ni. Kuma tun da nake da shi bai taɓa kama hannuna ba. Kullum gaya min yake yana sona da gaskiya, idan nan da zai aure ni. To idan ba soyayya ta gaskiya ba, me hakan yake nufi?
Duk lokacin da kika faɗa haka kawai ina jin ki ne. Domin kuwa bana yadda wani abu mara kyau bai taɓa shiga tsakaninku ba.
Na rantse miki da girman Ubangiji, babu ko kaɗan. Shi kaɗai ne mutumin da na taɓa haɗuwa da shi yana kan daidai. Baya nufina da wata ɓarna ko alfasha. Bai taɓa gaya min wata magana wadda ta saɓa da shari'a ba. Asali ma ban san cewa rayuwar bariki rayuwar dabbobi ba ce sai da na haɗu da shi.
Mai tunani.
Amma sai dai yana da wata matsala guda ɗaya.
Wace irin matsala kenan ba?
Zafin kishi, wanda kuma hakan yasa yana yawan zargina. Sam baya taɓa yadda in yi kusanci da wata ko wani. Idan ya fahimci cewa wa'innan mutanen ba cikakkun mutanen kirki ba ne.
Hakika Auwal ya cika masoyi. Domin wannan abin da yake gwada miki shine so na gaskiya. Amma Suwaiba, zan baki shawara, idan har kin san Auwal yana da zargi, to kawai ki rabu da shi.
Me yasa?
Zai rabu da ke ne a lokacin da kika shiga iyaka wuya. Saboda wata rana dole sai shedan yayi kai kawo a tsakaninku. A wannan lokacin ɗabi'arsa ta zargi za ta rufe mai ido, ba zai taɓa fahimtar ki ba.
Zuciya na bugawa zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zuba da ƙwalla. Mai.
Baiwa Allah.
Bugun zuciyar masoya.
Dan Allah ki haƙuri. Kin ji?
Ba komai.
Sun da farin ciki.
Na gode.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari.
A to masha Allah, a Sadiq, na ji duk abubuwan da suka faru kuma ne farin ciki da yadda ka kasance haka.
Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri dole duhu ya
Duk mutumin da ya bi shawarar mahaifansa to hakika ba zai taɓe ba. Da yin haƙuri da kai a bisa wannan yarinya. A Sadiq, na ji duk abin da yake faruwa, kuma babban farin ciki na shine yadda kake biyayya ga mahaifiyarka. Gaskiya ne kana son abu, amma don ka faranta mata rai kai haƙuri da wannan yarinya. Ina so ka sani babu duwan ɗan adam da zai yi irin abin da ka yi face bai samu kyakkyawan sakamako a wajen Ubangiji ba. Ban haka sani duk lokacin da kake neman wani abu matsawar baka same shi ba, to dama ba alkhairi ne a ta da kai ba. Kuma yin haƙuri shine mafi alkhairi a cikin al'amura. Kuma idan kai haƙuri, Allah zai canza maka mafi alkhairin wannan. Ina maka fatan alkhairi da jin daɗin yadda kai wannan al'amura.
To na gode kawu, kuma na ji daɗi da duk bayanan nan da kai. Kuma insha Allahu zan ci gaba da haƙuri da juriya akan duk abin da ta umarce ni. In Allah yadda ba zan taɓa kware mata baya ba akan abin da take so in yi.
Ah, masha Allah, na yi matuƙar farin ciki sosai da jin wannan abubuwan da ka faɗa. A Jafar, na san waɗannan abubuwan duk da ya faru da gudunmawarka da shawararka a cikin wannan abubuwa. Saboda kai aboki ne na gari, ina jin daɗi na muku fatan alkhairi.
Muna godiya kawo. Allah ya faranta maka.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce, duniya ta yarda an gamsu da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Lallai wannan cibiya ta bada magani na addinin Musulunci ta Alhikima ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da samo ingantattun magunguna da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen warkar da kowanne irin ciwo, kowanne irin larura. Za mu yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa garin Fulani da kuma al'ummar jihar Taraba da kuma al'ummar Gombe. Zan zo cikin garin Jimeta ni da kaina, zan kuma gudanar da aiki ni da kaina, kuma ina roƙon Allah yanda ya sa albarka a hannuna idan na ɗau magani na bayar ake samun lafiya. Duk wanda zai same ni a garin Adamawa da izinin Allah ina sa rai zai samu lafiya. Zan yi aiki 1 ga watan 6 zuwa 7 ga watan 6, ma'ana sati ɗaya. Mutanen Taraba, mutanen Mubi, mutanen Gombe za su iya samu na a nan Jambutu Bypass insha Allahu Rabbi. Haka zalika mutanen da suke cikin garin Maiduguri birnin Shehu, zan yi aiki a cikin garin Maiduguri. Da mutanen da suke makwabtaka da Maiduguri, zan yi aiki a Maiduguri insha Allahu, ni da kaina ba yarana ba, a nan ofis ɗina da yake Gomari Airport Junction kusa da ofis na DSTV kan hanyar Damaturu. Zan fara aiki daga ranar 10 ga watan 6 zuwa 17 ga watan 6. Zan yi aiki na sati ɗaya a cikin Maiduguri bayan na baro Adamawa. Saboda haka al'umma su yi amfani da wannan dama wajen samuna ni da kaina a cibiyata ta bada magani na addinin Musulunci wato Alhikima a cikin garin Maiduguri a lokacin da na faɗa, da cikin Adamawa a lokacin da na faɗa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa.
Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak, mai takama da ayoyin Allah, zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi, ku masa bayani. Nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Rai dangin gora ne, zamani yayi ne, sutura kuma adon jiki ce. A kamfanin Giya Tudu Universal Concept mun tanadar muku jerin kayayyaki don ku fito ku yi kwalisa tun daga atamfofi, materials, laces, Kampala, shadda gezna, Swiss lace da sauran kayayyaki na gani na faɗa. Muna bayar da sari cikin sauƙi da kuma gwangwaje masu sayan ɗaiɗai. Giya Tudu Universal Concept muna nan a shago mai lamba 10 da kuma 11 Lukoro House da ke Unity Road, Kantin Kwari a Kanon Dabo, Najeriya. Ko a kira mu a lambar waya 09066652362 ko 09135469777. Hakanan ana iya magana da mu don yin sayayya ta online a lambobin da muka ambata, sannan mu aika da kayan har inda ake buƙata ba tare da wani tararrabi ba. Giya Tudu Universal Concept, daga kanmu an yi ƙurin kus.
Allah kuma ya ji kan magabata.
To madalla, kuma Allah ya faranta muku kuma ya kyauta bayanku.
Amin kawu.
Na ji daɗi, na gode da ku kasance tare haka. Allah ya albarka, Allah muku albarka. Na gode, madalla. Shikenan, sai na sake ganin ku ko? To madalla, na gode.
Dole ido ya zuba da ƙwalla.
Yaya, menene yake faruwa?
Babu komai.
Yaya, alamu sun nuna min cewa ka samu matsala da Suwaiba.
Ta yaya aka yi kika fuskanci haka?
Ta yaya ba zan iya fahimtar haka ba? Bayan duk wani farin cikin ka ka ɗaura shi a kanta. Na daɗe da sanin cewa idan kana cikin farin ciki Suwaiba ce. Haka kuma idan ka shiga tsananin damuwa, na san ita ce. Don Allah yaya, ka faɗa min menene yake faruwa tsakaninka da ita.
Suwaiba ta ci amana ta kuma ta saba alƙawari.
Yaya? Wani irin magana haka kake yi? Ta yaya Suwaiba za ta ci amanar ka?
Tabbas abin da na faɗa miki gaskiya ne.
Lallai biri yayi kama da mutum, tabbas Suwaiba za ta yi abin da ya fi haka.
Abu gaibu ya fi rudar bin adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya
Ina da labari mai daɗi. Yaya Nasir da Minal sun sulhunta tsakaninsu. Ya kika gani?
Kika ce me?
Jiya ya gaya min cewa ya je ya samu Minal. Ta amince cewa za ta aure shi saboda yanzu Sadiq Nafisa zai aura.
Ni ba zan yi magana da shi akan wannan matsalar ba, amma dai ki gaya mishi kada ya sake wannan kuskuren.
Da wata matsala ne?
Ba matsala guda ba, matsaloli ne za su faru idan ya sake ya aure ta.
Kamar wacce da wacce da wacce?
Idan kika yi magana da shi, Za ki ji komai, amma lallai akwai abin da yake ɓoye miki.
Ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Ya Nasir yake ɓoye min?
Rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
To me ya faru da ni? Me kuma ya kawo ni nan?
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Maganar gaskiya, matarka ba taɓa haihuwa ba. Amma ina so ka sani, tilasta ni akai ne maka wannan bayanin ƙarya. Ni kuma kada na rasa aiki na, shi yasa ne maka wannan bayanin. Amma kuma tun ranar ban ƙara samun natsuwa ba har yau.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Ni ne wanda ranar na kusan kaɗe ki da mota. Har na ɗauki hotonki, ke kuma kika sa na goge shi.
Malam, ka yi haƙuri. Ba ni bace, sai dai ko kamaji.
Kin ga, dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Na ji matuƙar mamaki da kika ce ba ke bace. A wani lokacin da na ɗauki hotonki, kika sa na goge shi, gaskiyar magana ban goge shi ba. Ɗazun nan na goge shi a cikin wayata. Kuma tabbas da na san cewa za mu ƙara haɗuwa da ke. Gaskiyar magana da ban goge shi ba.
Wai har yanzu kana so ka ce baka yarda cewa ba ni bace?
Gaskiyar magana ban yadda ba, amma sai dai
Tunda baka yarda ba shikenan.
Ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tunani. Mai tunani.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Abdul, lafiya na ganka haka?
Alhamdulillah.
Ina so mu yi magana da kai.
Ina sauraron ki, Ilham.
Menene matsayarka akan haɗuwarku da waccan yarinya?
Ni ma ban sani ba.
Abdul, ina so ka faɗa min gaskiya.
Abin da na faɗa miki ita ce gaskiyar tawa.
Kana son ta har yanzu?
Ina son ta. Amma sai dai ita kuma ba ta sona.
Wannan wace irin magana ce? Ta yaya za a yi zuciyarka da zuciyarta idan suka yi seti da juna suke bugawa, kuma ka ce ita ba ta son ka, kai kake son ta?
Ba gaskiya kika tambaye ni ba?
Eh, ita na tambaye ka.
To haka batun yake. Saboda wacce muka haɗu da ita na ji ina son ta, ba ita ce wacce idan zuciyoyinmu suka yi seti da juna suke bugawa ba.
Kana nufin matan daban-daban ne?
Haka batun yake. Amma ni yanzu ba ma wannan ba ne matsalata. Akwai matsalar da take damuna.
Wace matsala ce take damunka?
Matsalar ce take damuna, Ilham.
Dole in duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya.
Kin san dai Hajja Kaka ko yarta? To da wannan ta kori kishiya. Da aka yi mata aure wata ɗaya da shigarta ta kori uwar gidanta.
Wai, lalle Umma, zan girku kenan.
Ai haɗin ɗan kwikwiyo in ya haukace wani lokacin cizo yake yi. Ni fa na fi son haɗin raƙumi da akala. Ka gani nan, haɗin raƙumi da akala shi nake yi har yanzu nake cin moriyarsa.
Kin ga kawai mu a ba mu taimako. Abin da ya mana zafi da wata ƙazanta. Ai dodar da baka gani ba tsafta ce.
Dakata mu in dai ba kya son auren nan, sai mu zauna mu ga yadda za mu kamo bakin zaren nan.
Babu wani maganan zama.
In dai jininsa ba mai ƙarfi ba ne, yau za ki gan shi. In kuma jininsa yana da ƙarfi, zuwa gobe, amma na tabbatar tabbas sai ya zo, bai isa ya tsallake ba.
Hajiya, wato abin ma jini jini ne. Shi ne ma.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To karfa ku manta, fim ɗin Kishiyata yana nan a tashar mu ta Al-Rahuz TV da ke kan YouTube channel, ana ci gaba da kallon sa. Wanda bai kalla ba ya je ya kalla, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa akan wannan tasha tamu ta Al-Rahuz TV domin ci gaba da kallon wannan shiri mai albarka. Zai ci gaba da zuwa muku insha Allahu duk ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Al-Rahuz TV da ke kan YouTube channel. Nagode.
Kishiyata, kada ka sake a baka labari.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma daukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar, A cikin babban birnin Niyami, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.